Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. ‘Yan uwa masu bibiyan mu a wannan makaranta ta mai albarka ta Alfasaha Institute Online, barkamu da sake saduwa a wani bidiyon mu na daban. Ni ne Ammar Abdulmumin Muhammad. A yau insha Allah, ‘yan uwa, shine episode 1, shine lesson numero 1, shine darasi na farko a ɓangaren ɗaukan darussa, ɓangaren mana hukunce-hukuncen tsarki da alwala da sallah a aikace, a karance, kamar yadda sanarwa ta gabata insha Allah, wanda nace za mu fara a yau insha Allah. Wannan shi darasin mu na farko akan wannan darussa masu albarka. Dan uwa, idan kana bibiyar tashar mu ta YouTube, idan wannan shine farkon ziyartar kan tashar da baka yi subscribe ba a da, to ƙoƙari ka yi shi, kai alama ƙararrawa, ba dan ko ba, saboda wannan darasin namu zai zo episode episode, ma'ana darasi bayan darasi. Idan kai darasin na yau, to kana buƙatuwa ga darasi na gaba. Idan ba kai ƙararrawa ba, darasin na gaban ba zai zo maka ba ko da ainihin mun ɗora. Yan uwa, wannan shi ne darasin mu na farko, a darsul awwal, lesson numero 1, first lesson, ma'ana darasi na farko a ɓangaren hukunce-hukuncen tsarki da alwala da sallah. Yan uwa, kafin fara darasin mu na yau shine yana da kyau ƙara tuna mana cewa sallah imaduddin, sallah gimshiki ne na addini. Ita wannan sallah ɗin kuma wallahi ba ta samu inganci sai an samu tsarki ingantacce, sai an samu alwala ingantatta, sannan sai an samu sallah ingantatta. Da yawa daga cikin mutane suna sake da tsarki, yan uwa, ba ruwansu da tsarki, ba ruwansu da je su karanci hukunce hukuncen tsarki. Kawai shi ya karanci alwala, ya karanci sallah, shi kenan. A ɗan kana da aiki a gabanka. In dai wannan tsarkin da ake yi ba karanta shi kai ba, ɗan kana cikin dira, kana cikin ma'ana mawuyacin hali, saboda idan ka samu matsala a wannan tsarkin, tana iya ɓata alwalal, kuma tana iya ɓata ita sallar karan kanta, ko da ka yi ta correctly. Da haka ɗan uwa, wannan bidiyo mai mahimmanci ne, ka biyo mu daki daki. A yau episode ɗin mu za mu bayani akan tsarkin karan kanshi, me tsarkin da kuma kalkasuwar tsarki guda biyu. Kalkace ka sani, za mu yi bayani dalla dalla kuma a ainihin kwatantawa yadda ake yi. Da haka yi ƙoƙari ga bidiyon daga farko har ƙarshe. Ɗan uwa, yau zan yi bayani akan tsarki. Me ake cewa tsarki a Larabci? Laraba ne suka ce at-taharatu hiya nazafatu min anin najasi, ko kuma hiya nazafatu kawai. Idan aka ce tsarki shine ma'ana tsafta, ko kuma gusar da najasa, ko kuma gusar da al'ausahu, shine dauɗa. Idan Balarabe ce tahara, haka yake nufi. A ainihin a shari'a fa, idan aka ce tahara shine hiya nazahatu, an gane ko, wan nazafatu hiya min izalati al-awsakhi wal aqzari, sawa'an kanat ma'anawiyatin aw hissiyya. Shine kautar, shine gusar, shine tsabtacar da abin da yake najasa na jiki ko na ainihi, ko wanda yake faruwa, ko wanda ake ji, ko wanda ba a ji, daga ainihin jiki ko ainihin tufafi ko ainihin guri wanda ya shafi na ainihin ibada. Wannan shine ainihin tahara a ta'arifi ko a masana ko a mahanga ta addinin Musulunci, ko in ce malamai na Musulunci. To tsarkin na, 'yan uwa, ya kasu gida biyu. Akwai abin da ke taharatu min alhadasi, taharatu min alhadasi, akwai kuma taharatu min alkhabasi. Akwai tsarki daga karrai, akwai tsarki daga dauɗa. An gane ko? Zan fara bayani dalla-dalla. Yanzu zan fara daga tsarki daga karrai. Idan aka ce hadas, abin da ke faruwa, da babu wannan abin, faruwa ne zai sai a same shi. Shine ma raf'u ma yamna'u salat, gusar da abin da yake ɓata sallah. Misali wutsari, misali bayan gari, misalin mazi, misali jinin haila, misali jinin nifasi, jinin biki da makamantansu. Kaga wannan tsarki ne na karrai, abu ne wanda yake hadasi, yake faruwa ga mutum. Kayi bawali, ba arwalla, kayi bayan gida, ba tsarki, ko kina jinin al'ada, babu tsarki, ko kuma mazi ya fito maka, babu tsarki, ko mani ya fito maka, babu tsarki. Yana buƙatar ka kautar da shi tukwanan, sannan sallar ko kuma alwalar ta samu inganci. Wannan shine tahara na daga abin da ke karrai. An gane ko? Da haka kafin alwala ta zama ingantacciya, dole a samu ka kautar da wannan abubuwa da muka zana Ko kuma makamantansu, shine tsarki na karrai. Akwai kuma tsarki na ainihin khabasi, na ainihin najasa ko ainihin dauɗa, shine izalatun najasati, shine kautar ko gusar da najasa ala thiyabi, wadda take ɗauke da tufafi. Misali, tufafin kana ɗauke da ma'ana abin da ya shafi mani, ko ɗauke da wani najasa, awil makan, ko guri. Misali, gurin da kwaku arwala, wata tabarma ce, yaro ya yi wutsari a gurin, ko an yi mata bayan gida a saman tabarma, ko tafin an yi masa ainihin mazi ya taba shi, ko mani ya taba shi, ko kuma wato ainihin an yi matafin wutsari, kaga sai an wanke shi tukwana bil ghusl aw al mashi. In na wutsari ne na yaro wanda yake na namiji, a ya faruwa. In na mace ne, kamar yadda malaman fiqh suka yi bayani insha Allah. Da haka akwai da yayyafa mata ruwa za a yi, akwai kuma da me za a yi, wankewa za a yi. Misali, wutsari ne aka yi shi, gashin sai a wanke gurin da aka yi wutsari. In na yayyafa ne, a yayyafa. In kuma misali mazi ne ya taba rigal, sai a kankare shi, ko kuma a zuba ruwa a wanke gurin da mazi ya taba na siyab. Shine tahara na daga ainihin khabasi. Kaga wannan guda biyun ko, na rantse maka da Allah, duk wanda aka samu matsala a cikin shi, to arwallarka babu, sallarka babu. Da haka dan uwa, dole ya zamanto mun gyara wannan. Shi hadasi karrai ne, shi ne ake cewa hakamiyan awil ma'anawi, abu wanda baka iya ainihin a taba shi ko jin shi. Wannan ko abubuwa wanda zaka ji shi, ko kuma ka taba shi, ko kuma ka gan shi a rigarka ya tabu, ko wutsari gashi na an yi, ko makamanta haka. Da haka yan uwa, kafin arwallarka ta zama ingantacciya, ka zama tsarkakakke da arwala, har ma mu kai ga sallah, dole ya zama to ka san wa'annan. Tsarki na karrai an gusar da shi. In fitsari ne ya zamanto ka yi shi, ko kuma ka wanke gurin da kai fitsari. In bayan ya zamanto ka wanke. In mazi ne ya zamanto ka wanke. In mani ne ya zamanto ka yi wankan. In jin ne ya zamanto kin tsarkaka, dole an yi wannan. Sannan in kuma tsahara ta khabasi, gurin da za a yi sallah din ko gurin da za a ibada din ya zamanto akwai fitsari a gurin, to sai an wanke. Ko kuma rigar da za a sallah cikin ta akwai mani, sai an wanke, ko kuma abin da ya shafi makamantansu. Wannan shine karkasar tsarki guda biyu insha Allah. Ƴan uwa, a bidiyo na gaba zan yi bayani ruwan da ake tsarki da shi. Ƴan uwa, muna da matsala wajen ruwan da ake tsarki da shi. Da yawa muka iya bambanta wani ruwa ne ake iya tsarki da shi, wani ruwa ne ba iya tsarki da shi. Kuma da yawa wala ban kasa gane irin wannan, sai ka samu ruwan ma da bai tantance bai tsarki shi muna yi, ko kuma ruwan da yake halak ne mai tsarki, amma saboda ba mu yi karatu bai ga muna ɗaukan shi kamar haramun ne. To yan a bidiyon mu na gaba ka biyo mu, za mu bayani akan wani irin nau'in ruwa ne, kalkasuwar ruwa, sannan wani ruwa ne da ta tsarki da shi kuma tsarki ya zamanto ingantacce. Domin ana samun matsala akan wannan tsarki, ko arwala babu, in babu arwala ko ai babu sallah. Wannan shine bayan uwa. Don haka ka biyo mu daki daki, ka yi mana subscribe domin darasin gaba ya same ka, kuma ka yi liking domin yana ƙara mana ƙarfin gwiwa insha Allah, kuma ka yada wannan bidiyo zuwa ga 'yan uwa musulmi domin su ma amfana insha Allah. Sannan a bidiyo na gaba, idan kana bibiya ta, zan yi bayani akan abin da ya shafi shi ruwan da ya kamata a yi tsarki da shi, domin zan bi abin ne a hankali a hankali, ba za mu ɗau da yawa ba. Yanzu dai a darasin mu ne mun ga kashi guda biyu na tsarki. A darasin na gaba za mu ga kuma kalkasuwar ruwa da kuma wani irin ruwa ne ake iya tsarki da shi insha Allah. Na gode, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sai mun ga a bidiyo na gaba insha Allah.